أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan lokaci mai albarka. Yau in mun dace muna 16 ga watan 8 shekara na 2023, domin gabatar da wani maudu'i mai muhimmanci, maudu'i mai taken warware shubuhan wani fasto wanda ya ce addinin Musulunci addini ne na zubar da jini, kuma jahilan Maitatsine, jahilai wanda ba su san addini ba, suke goya masa baya akan wannan magana. So insha Allahu ta'ala za mu yi tsayuwa na ilimi akan wannan domin mu warware abubuwan da yake yawo a cikin social media akan wannan matsala. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya amfana da mu cikin abubuwan da za mu ji. Kafin kai ma warware shubuhan da wannan fasto ya yada, kuma abin yake ta yawo a social media yanzu, insha Allahu ta'ala zan saka bidiyonsa tukunna, bidiyo wanda ya yi, insha Allahu ta'ala, in ya so sai mu warware abubuwan da ya faɗa insha Allah. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Yana cewa ku je cikin gidajen Ahli Kitabi, idan kun je gurin, duk wani abin da kun samu ku ci, za ku ma iya aure ‘ya'yansu.
Ga abubuwan da yake faɗa nan.
To tun da yanzu su ne kafurai, so Kur'ani cewa ne ku musulmai ku je gidan kafurai da arna, duk wani abin da kun samu suna shi ku ci, kuma za ku iya auren arna su zama matayenku. Understand? To sannan idan ka je Suratul Yunus din na Sura 10 aya 94, wanda yake cewa idan baka gane wani abu daga cikin abin da muke saukar maka ba, to ka je gurin mutanen littafi wanda suke karatun littafi a gabaninka kafin zuwanka. To which means Allah yana umurtan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa idan bai gane wani abu game da abin da aka saukar masa ba, ya je gurin arna kafurai su gaya masa abu, domin su ne aka kawo musu littafi kafin shi Annabi Muhammadu. Ya je gurin arna su koya mishi. In za ka ne abin da kuke nufi kenan. To kaga idan kun nashi haka za ku lalata addininku ne, domin wannan kaga kamar da na faɗa muku, mu ba za mu iya kiran ka arni ba. A'a, ai Qur'ani ne fa ya ce a kira ku arna, to ya ce a kira mu arna, sannan kuma ya sake cewa a kira mu ahli kitabi, sannan kuma sai ya sake cewa abun da ku kuke bautawa da abun da mu muke bautawa abu ɗaya ne. Sannan ai ka sani lokacin da arnan garin Makka, Larabawa, suna so su kashe musulmai gaba ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu ya assembling mabiyansa ya ce musu ku je Habasha wajen Krista, ba za su cuce ku ba. Wato kana nufi Annabi Muhammadu sai ya organizing almajiran, sai ya ce ku je gurin arna na Habasha, ba za su. Sannan akwai maganar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kansa Kiristoci sun hadu a gidan shi, sun zo gurin shi ziyara. Lokacin ibada yayi, suna so su je su yi ibada. Su fita waje, sai ce musu me ne za ku fita? Sai ce za su na so su yi ibada, lokacin ibadan su yayi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku zauna a nan ku yi ibadan ku. Suka zauna suka yi addu'ar su. Wato kana nufin cewa kafurai su ne suka zo gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya karɓe su, sai ya yarda kafuran suka bauta ma, suka yi bautan gunkinsu a cikin masallaci.
Wayansu abubuwan idan mun duba za mu cushi kanmu ne da kanmu. Wani abubuwan ko za ku faɗe shi, musulmi zai faɗa, amma kai Krista ka faɗa, to sai shekata da aka ta kata da kana rena musulunci. Kana rena musulunci, hey, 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 za a kashe ka, za a kashe ka. Addinin kenan kisa kullum. Kisa kullum. Ba abin da mu gani ba. An ce ma matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Aisha kashe ta aka yi. Musulmi. Sayyidina Umar kashe shi aka yi. Wanda sun dinga tafiya sun yi yaƙi saboda musulunci ne ya tsaya. Kisansa aka yi. Sayyidina Ali wanda shine ya auri Fatima diyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kashe ta aka yi, kashe shi aka yi. Addinin nan zai dinga zama kisa, kisa, kisa kawai. To shi sa muke ba da shawara mu a nan Najeriya mu nasu jama'a. Mun daina irin wayannan abubuwa. Ya kamata mu tsaya da kwakwalwanmu, kar mu rena kowa. Shawarar da muke bayarwa kenan. Kamar da na faɗa ne, aljannan nan fa Allah ne ya shirya abunsa. Shi ne zai je ko'ina ya sa wanda yake so a ciki. Duk kumfan bakinka bai zama dole a kai ka aljanna ba. Idan an zo ra'ayin musulunci cewa mu arna ne, su ne za su fi ma wahala. Mu tun man gaya mana mu masu zunubi ne. Kowane mutum kuma idan ya ce bai da zunubi, rudun kansa yake. But ba ma son sunan, we don't, domin idan ranka ya bashi, kamar dinga ce maka irin kawai sadu da kai sun ce maka kai dan Sokoto kawai, irin ba ka son sunan dan Sokoton. Sai ka ce min dallafa su ba na son wannan sunan. Dole ne dinga kiranka da shi, tunda ba sunna ba ne, ba wai sunnan annabi ne ka kira ni kafiri ba. Understand? Ba sunnan annabi ba ne, ba lada da Allah zai baka don ka kira ni haka. To ina cewa kar ka kira ni. Understand? Domin idan rai ya bashi, shi zan ka dubi social media, in ka dubi yadda ake wulakanta addinan nan a social media.
Okay. To wannan a taƙaice shine ɗan kita'a wanda nake so zan yi warwara a kansa. Na sa aka ji har ƙarshe ne domin ku fahimci menene akan abin da za mu yi magana a kai. Yanzu bari mu ɗauki maganarsa na farko sai mu warware tukunna kafin mu je gaba. Maganganunsa suna da gaba sun kai kusan gaba takwas. To bari mu yi magana akan gaba na farko.
Yana cewa ku je cikin gidajen Ahlul Kitabi.
Maganan da yi.
Idan kun je gurin duk wani abin da kun samu ku ci, za ku ma iya auren 'ya'yansu.
Na'am.
To tun da yanzu su ne kafirai.
Gaba na farko kenan.
So Qur'ani cewa ne ku musulmai ku je gidan kafirai da arna, duk wani abin da kun samu suna shi ku ci, ko za ku iya auren arna su zama matayen ku.
Ok, to bari mu fara yin magana akan wannan maganan nashi. A batu matsaya na ilimi a shari'ar musulunci dangane da cin abincin ahlul kitab da auren matayensu, sai kuma inqisam, kaifa inqasama al-islam ahlul kitab, kuma su wane ne kafirai, su wane ne mushrikai, su wane ne majusai, su wane ne abin da ya shafi sabi'iyawa, as-sabi'a kenan. To abin da nake so fasto ya gane shine dangane da abin da ya shafi Ahlul kitabi, ƙwarai da gaske musulunci ya halatta mana cin abincin ahlul kitab da nassi sarihi a cikin suratul ma'ida, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah madaukakin sarki ya ce abincin ma'abuta littafi halal ne a gare ku, kuma abincinsu halal ne a gare ku. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa, kamammun mata daga cikin su, su ma halal ne a gare ku, ya halatta ku aure su. Sannan Qur'ani ya gaya mana akan cewa auren ahlul kitab yanda ya halatta cin abincinsu, haka kuma aurensu ya halatta a shari'ar musulunci. Wannan zai tabbatar maka fasto da idan ka tsaya tsam hankalinka, ka mai da hankali, ka fahimci abin yadda ya dace, Cewa shari'ar musulunci, ashe musulunci da zai halatta cin abincinka, ashe bai yadda ai gaba da kai ba, dan yana ɗaya daga cikin abin da zai gwada cewa bana ina gaba da kai matsananciyar gaba, shine kasance abincinka ma ba zan ci ba. Ballantana a kuma a kai ma'auratayya ya shiga tsakaninmu ni da kai. Wanda da gaba, kaga shari'ar musulunci ba zai tabbatar da cin abincinka ba, shari'ar musulunci ba zai tabbatar da abin da ya shafi wato ainihin aure daga gare ka ba. To amma abin da ya shafi gaban da shari'a ya hana shine dalilin da ya sa har aka halatta cin abincinka, aka halatta yankanka, aka halatta kuma aure daga gare ka. To amma kayi kuɗin goro, fasto, musulunci ya kasa wa'annan mu'amaloli na abin da ya shafi da wanda ba musulmi ba zuwa ga kaso uku. Musulunci ya kasa mana ko gida uku ne, abin da baka sani ba kenan fasto. Wanda da ya kamata ka tsaya ka yi bincike da kyau, ka yi karatu mai zurfi akan wannan kafin tukunna ka ɗaura magana akai. Kafin kai maka bayani zuwa ga yadda musulunci ya kasa mana ku, bari maka ishara akan kasuwan kafurai. Menene ma'anan kafiri? Menene ma'anan mushriki? Menene ma'anan bamajusi? Kuma sannan meye sunan arni? A fasto, in ka duba za ka ga yaren Hausa kake taɗi da shi, kake magana da shi. Da Hausa kafiri, idan ka ce kafiri, kalman kufru kalma ce ta Larabci, ba Hausa ba ne. Bahaushe me yake kiran sunan kafiri? Shine yake ce masa arni. Kenan yayin da aka ce maka kafiri da Larabci ne, idan aka ce maka arni ana nufin da Hausa kenan, ba wai zagin ka ake yi ba. Yayin da aka gaya maka Krista, to da Turanci kenan. Sai a ce maka kai Krista ne Turancin Hausa, kenan kana bin Christianity. To kaga da ya kamata ka bincika ka yi dukka matuƙa sosai akan wa'annan kalmomi domin ka fahimce su kafin tukunna ka yanke hukuncin da za ka yanke, saboda a matsayinka na fasto wanda yake da karatu akan addinin Kiristanci, da ya kamata idan za ka faɗi magana, maganan naka ya zamo akwai ilimi, akwai dukka da bincike mai zurfi a kansa. So idan ka duba, musulunci ya kasa mana abin da ya shafi kafirai wajen malaman musulunci bisa ayoyi da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma da hadisai ingantattu. Musulunci ya kawo mana kafurai, idan ka ce kafurai da Larabci kenan, arna da Hausa, Krista da Turanci. To ya kasa su zuwa gida uku. Akwai waɗanda ake kiransu da suna ahlul kitab, waɗanda aka ba su littafi. Wanda aka ba su littafi, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a cikin Alkur'ani mai girma wajeje daban-daban. To saboda haka su ne ake mu'amalantansu mu'amala irin na cin abincinsu, mu'amala irin na abin da ya shafi auratayya a tsakaninmu da su, sannan kuma mu'amala na abin da ya shafi a girmama addinin mu da kuma mu ma mu girmama abin da ya shafi wato ainihin abin da suka zo, abin da ke ɗauke a cikin littafinsu, domin mu kira su zuwa ga wannan addinin su zo su shiga. Saboda ahlul kitab idan da su bi abin da ke cikin littafin ba tare da an canja shi ba, to da bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bayyana, to ba su da wani mafita da ya wuce sai dai su bi shi, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya riga ya ishara akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne ahlul kitab. Sannan bayan su akwai waɗanda ake kiransu da suna majusawa, wanda wayannan majus su ne waɗanda suke mutane masu majusawan nan su laisu min ahlul kitab, su ba ahlul kitabi ba ne, ba su da littafi su a hannunsu, bal ma bautan abin da ya shafi wuta suke, wasu su kuma zaka samu suna bautan gunki da sauransu. To sannan kuma akwai waɗanda su ake kiransu da suna as-sabi'iyyin. Wayannan as-sabi'a din su ma mushrikai ne, kafirai. Saboda haka Ba a jingina su zuwa ga ahlul kitabi kai tsaye. To ku ahlul kitab, zai cewa akwai makalat na malamai akan cewa shin ahlul kitab waɗanda aka ba su littafi ahlul kitab, shin su ne ahlul kitabi ɗin nan na da, su ne ahlul kitabi a yanzu, ko kuma a'a ba su ba ne ba? To wannan akwai saɓani na malamai akan haka. To amma abin da nake so ka fahimta shine yadda musulunci ya kasa abin da ya shafi ahlul kitabi, ba a musu kuɗin goro. Musulunci ya gwada mana yadda za mu zauna da ku kowanne a cikinku. Kuma sannan adawa idan za ka yi adalci fasto da ƙiyayya, wanda za mu zo mu yi magana a can gaba, ba musulmai ne suka samar da shi ba. Adawa akan abin da ya shafi aƙida, musulmai sun kasance suna darajanta dukkanin abin da ya shafi addinin da ba nasu ba, wajen ganinsa da kima da fito da abin da yake cikinsa na inhiraf, na juyi, domin a wayar da kan al'umma a bar addinin a kama addinin da Allah ya da shi, shine addinin musulunci. To shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki bai bar kafirai ya musu kuɗin goro ba gaba ɗaya. Allah ya kasa su zuwa ga gida-gida ne. Akwai wa'yanda Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kira su da babu laifi mu sanya mu gwada musu ƙauna domin su ji sha'awan addinin musulunci su shigo ciki. Su ne wanda Ƙur'ani ke faɗa cikin suratul Mumtahana. Allah ke faɗa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Allah ya ce yana kusa Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sanya tsakanin ku da wa'yanda suke gaba da ku mawaddatan soyayya. Allah maɗaukakin sarki na kusa da ya sanya soyayya a tsakaninku. Sai Allah ya ce wallahu qadirun, Ubangiji mai iko ne, wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne kuma rahimun mai rahama ne. Wa'annan su ne kaso na farko daga cikin kafurai da Allah maɗaukakin sarki ya kasa su. Allah ya sa ya taƙaita abin da ya shafi nuna musu adawa ko gaba, wannan ba daidai ba ne, saboda su suna gwada soyayyarsu gare ku, ba za su zage ku ba, ba za su takale ku ba, ba za su ha'ince ku ba, ba kuma za su yaƙe ku ba. Saboda haka musulunci ya gwada cewa a zauna da su cikin aminci a kuma kira su zuwa ga addinin Allah har su gane. To amma musulunci bai sa hakan ya sa mu zama wawaye ba, bayan kai kana adawa da mu, kana zagin mu, kana cin mutuncin mu, kuma ƴan uwanmu za su tashi su kama hanya za su je wani gari wanda kai ka sani a ƙasan nan haka yana faruwa. A nan Filato, so nawa kafirai Kiristoci suka tsare musulmai cikin mota suka ƙona su, suka yayyanka su, so nawa aka yi wannan kuma ake kan yi, ka san haka kai. To irin wa'annan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana iyaka da su. Kaso na biyu fasto da ake so ka gane shine mutum na biyu daga cikin ahlul kitab su ne la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah maɗaukakin sarki ya ce ban hana ku akan wa'anda anil ladina lam yuqatilukum fid din, akan wa'anda ba su yaƙe ku ba a cikin addinin ku. Ba ku kama hanya za ku yi tafiya suka tsare ku a mota suka kona ku ba. Ba ku kama hanya za ku yi tafiya suka tsare ku suka fitar da ku suka yayyanka ku ba. Ba su yaƙe ku akan addinin ku ba, ba su kuma haɗa muku makirci ba, ba su sayi bindigogin suka raba wa abin da ya shafi sojojinsu a ɓoye idan fitina ta tashi su harbe ku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku a cikin gidajenku suka ƙona ba, domin ganin cewa ku musulmai ba ne. An tabarruhum, akan cewa ku yi zaman lafiya tare da su, wa tuqsitu ilaihim, ku kulla abin da ya shafi kasuwanci ko kuma yarjejeniya da zaman lafiya da kimanta juna a tsakaninku ku da su ba. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son mutane masu daidaito, yana kuma son mutane masu adalci. Kaga kaso na biyu, Allah madaukakin sarki yana mana umarni a cikin Alkur'ani mai girma da mu zauna lafiya tare da su, saboda ba su da wani bakin rai, ba su da wani hasada, ba su da wani gilli tsakanin su mu da su. To fasto abin da nake so ka gane kenan. Kaso na uku su ne kaso waɗanda Ƙur'ani ya sanya mai mana ishara a kansu.
Qur'ani ya ce innama yanhakumullah, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya hana ku ne, anil ladina qataluukum fid din, akan waɗanda suka yaƙe ku akan addinin ku, wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku a cikin gidaddajinku, suka ƙona, suka fitar da ku, suka ƙona, suka yi gangami haka kawai ana zana babu gaira babu dalili, kuna yada addinin ku, su ma suna yada nasu, sai suka ga nasu na ci baya, sai su haɗa abin da ya shafi gangi-gangi na jahilai daga ƙauye, su ba su makamai, su ƙona gidajenku, wanda mun ga haka ya faru da ƙabilun Biram a abin da ya shafi Filato, haka ya faru a Zangon Kataf. Sannan kuma wannan abubuwan dukkanin wanda suka faru, ko gwamnatin tarayya ta Najeriya ta sani, ba musulmai ne suke ɗaga wannan faɗan ba, ku kuke ɗagawa. To kuma yanzu ka dawo gefe guda ka zo kana ƙoƙarin ka yi wasa da hankalin jahilai domin ka yaɗa farfaganda, to wannan fa babu adalci a ciki, wata sabuwar fitina ne kake so ka bullo da ita. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yayi umarni a gare ku akan cewa dukkanin waɗanda suka yaƙe ku akan addinin ku, wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku a cikin gidaddajinku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka bayyana fitar da ku da adawansu a fili, wanda ko sunan Muhammadu suka ji ransu ya ɓaci. To irin waɗannan su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana akan cewa idan iza laqaitumuhum fi tariq, idan kuka haɗu da su a hanya, yana hararan ka kai ma ka harare shi, yana jin sunan Muhammadu ransa ya ɓaci, to ka gwada masa kai ma babu sauƙi akan fuskanka. Manzo Allah ya ce idan kuka haɗu da su akan hanya, fatturuhu ila adyaqihi, ku tura su zuwa ga mafi kuncin hanya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kuwa kaga babu yadda za a yi ka gwada ka tsane mu, ka gwada kana bukatan kashe mu, kana ganin mu da taban sallah kana hararan mu, saboda kiyayyen da yake cikin zuciyanka, mu kuma mu gwada muna son ka. To musulunci bai gwada mana haka ba. Wannan shine wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Qur'ani ya ce kada ku gwada musu soyayya, yadda suka juya muku baya kuma ku juya musu baya, saboda ashaddu adawa da suke da shi, mummunar adawa da suke da shi akan ku. Sai Allah ya ce wa may yatawallahum, dukkanin mutumin da ya gwada musu soyayya, ya gwada yana kaunan su irin wa'annan mutanen, fa ulaika humuz zalimun, to fa wa'annan su ne mutane wanda suke azzalimai. To wannan shine kason da nake so fasto ka gane, musulunci bai muku kuɗin gora ba. Dukkanin wanda a musulunci ya ɗauke mu a matsayin yayi addinin sa mu yi namu, amma bai hana mu mai kira ga addinin mu ba, mu ma ba mu hana shi ya kira zuwa ga addinin sa ba, musamman ma a yanzu yadda a Najeriya ake cike da abin da ya shafi harka ta democracy, wanda an ba ma kowa ya ambata addinin sa yadda ya dace. To kaga kenan mu musulunci bai ba mu dama mu yi adawa da irin wannan ba, bal ma na kasa maka su gida uku Qur'ani ya kawo su, ka duba cikin suratul Mumtahana da ka gani. To kaga irin wannan, ka je ka sa musu adawa a church, kuma ka fito daga baya sai ka fake a bayan gida akan cewa kana buƙatan ka kuma jefa wani shubuha wa al'umman musulmi akan wannan, da sunan cewa addinin mu da zubar da jini ya tabbata, da sunan cewa addinin mu yana nuna adawa. Wannan kuma ba gaskiya ba ne, kuma wannan ƙarya ne da farfaganda kake ƙoƙarin ka yada a cikin al'umma. To saboda haka ya kamata ka fahimta akan wannan, ka kuma gane nukutan yadda take. Da haka musulunci bai bar ku a kaso ɗaya ba, musulunci ya kakkasa ku zuwa gida-gida, kuma ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka gane wannan. Wannan shubuhar taka mun warware ta ga dukkanin wanda yake buƙatan abin da ya shafi gaskiya. Sai mu je zuwa ga shubuhanka na biyu wanda kai magana akai. Na'am.
Yana cewa ku je cikin gidajen alkitabi.
Na'am.
Idan kun je gurin duk wani abin da kun samu ku ci, za ku ma iya aure ‘ya'yansu. To tun da yanzu su ne kafirai, so Qur'ani ne kafin zuwanka. To which means Allah yana umurtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa idan bai gane wani abu game da abin da aka saukar masa ba, ya je gurin arna kafurai su gaya masa abu, domin su ne aka kawo musu littafi kafin shi Annabi Muhammadu. Ya je gurin arna su koya mishi.
To, bare Allah sarki fasto. Fasto, matsalanka shine ina ga baka yi dukka akan ayoyin Qur'anin nan yadda ya kamata ba. Abin da yake akwai, Da Qur'ani yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin suratul Yunus, da yake ce masa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ka kasance kana shakka mimma anzalna ilaika, zuwa ga abin da muka saukar zuwa gare ka, sai Allah ya ce fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su littafi. Ba wai Allah madaukakin sarki fasto yana nufin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓi ilimi a wajen ku ba ne. A'a, Allah madaukakin sarki yana faɗa wa manzon Allah ne a matsayin tabbaci, kamar yadda Annabi Isa kai ka sani a cikin Injila, a Bible, Annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi ishara akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Qur'ani ya gaya mana. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yaday. Sannan a can gaba yake cewa wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan isharan shine abin da yake, saboda shi Qur'ani Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa a cikin littafin ku na Injila kafin a juya shi, cewa ku kun san shi. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Allah ya ce kun san shi, shi manzon Allah, kamar yadda kuka san ƴaƴanku. To a lokacin da kuka matsa akan cewa abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, ba shi ba ne ake nuni, to shine sai Qur'ani yake ce masa ya je ya nemi tabbaci daga wajen ku, kuma da ku tabbatar. Saboda ku kun san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san wannan kuma tabbatacce ne. To shine abin da Allah yake nufi ya kai fasto, ba wai Allah na nufin cewa manzon Allah ya ƙyale littafin sa na Alqur'ani ya je shi ya ɗauki littafin ku ba. Ba haka ne Qur'ani yake nufi ba, ba haka kuma ayan take nufi ba. Sai Allah madaukakin sarki yake faɗa laqad ja'aka al-haqqu min rabbik. Allah ya ce hakika gaskiya ya zo maka daga wajen Ubangijinka. To fasto, me yasa baka karasa ƙarshen ayan ba? Tunda Allah madaukakin sarki ya ce laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, hakika gaskiya ya zo maka daga wajen Ubangijinka. Sai ka ɗauki gaban ayan na farko. Kaga laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, gaskiya ya zo maka daga wajen Ubangijinka, wannan ke gwada tabbaci ne Allah madaukakin sarki ke ba manzon Allah akan abin da yake kai. Ba wai Allah madaukakin sarki na gaya wa manzon Allah akan cewa ya ƙyale Qur'aninsa mai shakka ya koma kan naka ba, ba haka ba ne ba. Da ya kamata ka tabbatar da wannan ayan ka karanta ta zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki sai ya ce ma manzon Allah laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, hakika gaskiya ya zo maka daga wajen Ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin mutane masu kage-kagen al'amura ko kuma masu abin da ya shafi bibiyan ƙarya. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah dan ya ƙara tabbatar masa akan cewa lallai akan gaskiya yake kuma abin da ya zo da shi daga wajen Allah yake. Sai Allah ya ce masa wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayati Allah. Allah ya ce masa kada ka kasance daga cikin irin mutanen da suka karyata ayoyin Allah, irin ku kenan. Sai ya ce fatakuna minal khasirin. Allah madaukakin sarki sai ya ce wa manzon Allah sai ka wayi gari a cikin abin da ya shafi asararu. Sai ya ce masa innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbik. Allah ya ce lalle haƙiƙa waɗanda Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kalman Ubangijinka akan su, la yu'minun, ka sani fa wayannan ba za su yi imani ba. Kaga ishara ake akan ku tun daga littafin akan a wajen ku, kuma gashi kun gane manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma kun ki ku yi imani da abin da ya zo da shi, bal ma jayayya kuke yi. Sai Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin. Allah ya ce da ka zo musu da dukkanin wani aya, gashi fa sun sani kuma sun gane ka kuma sun tabbatar da kai din akan gaskiya kake, ba za su yadda ba hatta ya rawul azab al-alim, har sai sun ga azaba wanda yake mai girma. To don haka fasto a nan wajen wannan aya da ka fassara ta ba haka take nufi ba, kuma mafarin ayan ka faɗa, da sai ka karanta ayan zuwa ƙarshen ta, kuma ka karanta ayan da take kafin ita, ka karanta ayan da yake gabanta. To shine da ka gane ma'anan gaskiyar abin da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma abin da yake ishara akai. Allah ya ganar da mu gaskiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Mu je gaba, shubuhanka wannan mun warware ta, baka fassara ayan zuwa ƙarshe ba, kuma baka fassara ayan da take kafin ita ba, baka fassara ayan da yake gabanta ba. Allah ya sa mu gane. Na'am. Sai ya ci gaba da cewa
Ne za ka ne abin da kuke nufi kenan. To kaga idan kun nashi haka za ku lalata addinin ku ne, domin wannan kaga kamar da na faɗa muku, mu ba za mu iya kiran ka arni ba. Na ga wasu na cewa a'a, ai Qur'ani ne fa ya ce a kira ku arna, to ya ce a kira mu arna, sannan kuma ya sake cewa a kira mu ahli kitabi, sannan kuma sai ya sake cewa abun da ku kuke bautawa da abun da mu muke bautawa abu ɗaya ne. Sannan Kai ka sani lokacin da arnan garin Makka, Larabawa, suna so su kashe musulmai gaba ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu ya assembling mabiyansa, ya ce musu ku je Habasha wajen Krista, ba za su cuce ku ba. Wato kana nufi Annabi Muhammadu sai ya organizing almajiran, sai ya ce ku je gurin arna na Habasha.
Na'am. Ok. Eh, to ai mun riga mun fassara maka, fasto. Idan aka ce arna, arna kalma ne na Hausa, da Hausa ake nufin arna. Da Larabci sunansa kafurai. Da Turanci idan kuna yin magana sai ku ce Kirista. Eh, ƙwarai da gaske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce musu su je wajen arna ne. Ƙwarai. Wannan ba magana da ka faɗa haka ne. To amma ina so ka koma da baya ka tuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su tafi wajen arna, ai an kasa maka kafiran gida uku ne. Wayanda suka gwada adawa na fili, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faɗa a kansu. Wayanda suka zauna yan tsaka-tsakiya, ga abin da aka faɗa a kansu. Wayanda suka yaƙe mu gadaga, manzo Allah bai gwada musu akan cewa su tafi wajen wanda suka yaƙe mu ba. Kuma da kai amfani da tunaninka, fasto, zaka gane cewa me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu tafi Habasha. A can Habasha akwai sarki wanda yake adali, mai adalci, shi ba musulmi ba ne. To amma idan ka tuna, ai manzo Allah yana zaune a Makka a lokacin yana tare da arnan ne, kuma can din ma Habashan akwai Ahlul kitabi, amma a nan mushrikai ne na garin Makka waɗanda bautan gunki suke yi su. To da ya tura su, ai ya tura su ne wajen wanda yake adali, tattare da cewa akwai za a iya samun sarki mushriki wanda amma adali ne, kamar yadda za a iya samun sarki Ahlul kitabi arne kenan, amma kuma abin da ya shafi adali ne. To shi yasa sai aka tura su zuwa wajen wancan, shi ba zai cutar da su ba, zai hana su su yi addinin su ba, sai aka tura su zuwa garin. Amma ba an tura su ne akan matsayin su tafi su je su yi riko da addinin sa ba saboda yana kan addinin Ahlul kitabi ba. Ai manzo Allah ya zo ne ya jaddada addinin, abin da ya shafi addinin su ahlul kitabin, su dawo su zo su bi shi, tunda tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa dukkaninsu abu ɗaya suke ɗauke da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani sabon addini ne ɗauko ba, a'a, tun daga kan Annabi Adam, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa ana qima ad-din wa la tatafarraqu fi. Tun daga kan Annabi Nuhu, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda yake kai, kuma shi manzo Allah ya zo ya jaddada. Haka akan abin da ya shafi Annabi Isa, haka akan Annabi Musa, dukkaninsu addini guda ɗaya ne, addini ɗaya ne. Sai dai kawai abin da ya shafi shari'a na hukunce-hukunce shine yake sha bamban. To shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo, fasto, ka gane, da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya bayyana, da ya zo ba wai sabon addini ya zo da shi ba, a'a, abin da Annabi Isa yake kira a kai, wanda kun san a cikin Bible akwai, kai ka sani a cikin Bible akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara akan cewa Annabi Muhammad zai zo, kuma Annabi Isa ya magana akan zai zo, kuma Annabi Isa bai ce ka riƙe shi a matsayin ɗan Allah ba, bai ce ka riƙe shi a matsayin Allah ba, bai kuma ce ka riƙe shi a matsayin ɗan Allah ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya tabbatar da wannan. Bal ba wannan addinin, wannan taslis din na Allah uku, ranto shi aka yi daga addinin Barhamiyun, aka kawo cikin addinin Kiristanci, wanda Bulus ne ya kawo shi, kuma kai ka sani. Sai dai kawai ka zauna bisa abin da ya shafi son zuciyanka, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki bai kawo lokacin da zuciyanka zai wanku ka ɗauki gaskiya ba. To saboda haka ƙwarai da gaske manzon Allah ya tura abin da ya shafi sahabbai su tafi zuwa Habasha saboda akwai sarki adali a wajen wanda zai iya musu adalci. Musulunci kuma a lokacin bai samu dama ba na abin da ya shafi ƙarfinsa da zai iya kafuwa da ƙafansa yadda za su zauna su yi addininsu a wajen ba, saboda hantaransu da ake, saboda haka ya tura shi zuwa can. So saboda haka babu tuƙa da warwara akan ahalul kitabi da arna da Kirista. Ka gane in an ce maka kafiri, to ana nufin cewa da Larabci ne. Idan an ce maka arne, ana nufin cewa da Hausa ne. In an ce maka Kirista, ana nufin cewa da Turanci ne aka kira ka da wannan. To da haka kar ka haifar da adawa da bala'i a cikin al'umma kamar yadda kuka saba a baya, ka samar da fitina a cikin mutane. Allah ya sa mu gane wannan kenan.
Sannan akwai maganin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kansa, Kiristoci sun haɗu a gidan shi, sun zo gurin shi ziyara.
Lokacin ibada yayi, suna so su je su yi ibada. Su fita waje, sai ce musu, me ne za ku fita? Sai ce za su na so su yi ibada, lokacin ibadan su yayi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku zauna a nan ku yi ibadan ku. Suka zauna suka yi addu'ar su. Wato kana nufin cewa kafurai su ne suka zo gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya karɓe su, sai ya yarda kafuran suka bauta ma, suka yi bautan gunkinsu a cikin masallaci.
To, assalamu alaikum. Fasto, a nan wajen baka gane ba. Eh, ƙwarai da gaske manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓi Ahlul kitabi, har sun suka ce da su ibadan su, ya ba su dama. To kuma ka zo ka ce Ahlul kitabi, kuma ka zo kana cakudawa da bautan gunki. Ahlul kitabi mai hada shi da bautan gunki shi? Hmm? Eh fasto, Ahlul kitabi ai su ne mabuta littafi, su ne wanda suke bin tafarkin Annabi Isa. Su ne suke bin tafarkin Annabi Isa, kuma da yawa daga cikinsu sun zo sun musulunta. Abinda zai gwada maka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yadda da Malikul Habasha, sarkin Habasha da aka tura sahabbai zuwa wajensa a lokacin, yana ɗauke da littafi ne a lokacin. Abinda zai gwada maka shine daga baya ai da'awar manzon Allah ta kai masa kuma ya musulunta. Shi ba bautan gunki yake yi ba. Ba bautan gunki yake yi ba. Adalcinsa da kuma kasanto yana kan addinin Annabi Isa shine abin da ya sa manzon Allah ya tura su zuwa wajensa. Ai akwai ahlul kitabin a Yaman, amma bai tura su ba. Akwai ahlul kitabin a Yaman, bai tura su can ba, sai tura su Habasha, Ethiopia, wajen Malikul Habasha a wannan lokacin. Saboda me? Saboda ya san yana kan littafi, kuma shine wanda ya kwato hakkin ashabul ukhdud lokacin da aka zo aka kona su. Lokacin da sarkin da yake abin da ya shafi Yaman ya kona ashabul ukhdud wanda suke kan addinin Annabi Isa, fahimtar su Ariosios, kuma shine fahimtan abin da ya shafi Malikul Habasha. Ya ki yadda, sai da ya je ya yaƙe su, har aka samu fitinan Abrahata tsakaninsa da kwamandan da aka tura, aka yi wannan yaƙi na fil daga baya. To saboda haka da ya kamata fasto ka tsaya ka dinga fahimtan abin, kana cakuɗa abubuwan ba ilimi kake faɗan su, kana caccakuɗa su. Yana gwada cewa baka san tarihi ba. Baka san tarihi ba gaskiya. Tarihin musulunci baka sani ba. Tarihin abin da ya shafi addinin Kiristanci, alakansa da musulunci din baka sani ba. To kaga wannan kuma babban abun kunya ne a ce ga fasto irinka wanda har yana iya tsayuwa ya ilmantar da al'umma, a ce bayi da wayewa akan wannan, har da ka zo kana magana kana shiga cikin juna. Wannan abun kunya ne, kuma kana babban malami a cikin addinin Kiristanci. To saboda haka wannan shine warwaran shubuhanka akan cewa ƙwarai da gaske manzon Allah ya tura su, kuma dubi zuwa ga cewa yana kan addinin Ahlul kitabi na daidai a duk wani annabi idan ya zo, to ajiye naka kake, sai ka bi annabin da ya zo baya, kamar yadda Annabi Isa ya ishara akan haka, kuma haka ne ya faru. To kaga shi Malikul Habasha da yake, in ka yadda Kirista ne Malikul Habasha na gaskiya, kuma yana kan addinin Ahlul kitabi, har ka yadda manzon Allah ya tura masa, to ai ya musulunta daga baya. Me yasa to kai ba za ka musulunta ba yanzu? Tunda
Me zai faɗa, amma kai Kirista ka faɗa, to sai shekata da baka za ka kata da kana rena musulunci. Kana rena musulunci, ai za ka shiga, za ka shiga. Addinin kenan kisa kullum. Kisa kullum. Ba abin da mu gani ba. An ce ma matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Aisha kashe ta aka yi. Musulmi.
Okay.
Sayyidina Umar kashe shi aka yi. Wanda sun dinga tafiya sun yi yaƙi saboda musulunci ne ya tsaya. Kisa sa aka yi. Sayyidina Ali, wanda shine ya auri Fatima diyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kashe ta aka yi, kashe shi aka yi.
Yawwa, to a nan wajen warwaran magananka fasto, da kake magana akan cewa a addinin musulunci kullum kashe-kashe, abubuwa abin da ya shafi Umar kashe shi aka yi, Aliyu kashe shi aka yi, Nana Aisha ita ma kashe ta aka yi. Waye gaya ma Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha kashe ta aka yi? Sabanin da ya faru tsakanin Nana Aisha, bari mu fara ɗaukan maganar Nana Aisha, wanda kace idan musulmai suka faɗi magana, in Kiristoci suka faɗi magana, sai magana ya tashi a ce maganan za a kashe ka. Waye wanda ya ce za a kashe ka?
Waye wanda ya ce za a kashe ka? Kuma Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, rikicin da ya barke tsakanin su aka yi waqa'atul Jamal, waye wanda suka sababa fitina? Kristoci ne. Ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji. Abdullahi ibn Saba, Abdullahi ibn Saba al-Yahudi da ya zo shi ya shiga addinin musulunci don ya gurɓata addinin. Daga ina aka samu nubuzansa? Daga coci aka shirya abin nan ɗinsa. Daga coci aka shirya, daga Italiya. Aka tura shi cikin addinin musulmi, ya shiga addinin da sunan kafirci domin ya zo ya ɓata musulunci, saboda a lokacin Kiristoci sun hangi musulunci zai dominating ɗin duniya. Wannan haka yake, kuma kai ka san haka a tarihi, amma ka zo kana faɗa abin da ba haka ba ne. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya kashe shi, Abdurrahman bin Muljam, su waye suka turo shi? Kiristoci ne, Yahudawa, arna, su suka turo shi ya zo ya kashe Sayyidina, abin da ya shafi Sayyidina Ali. Ya tafi ya je ya kashe Muawiya, bai samu dama ba, aka hallaka shi a Damascus. Su waye suka shirya wannan nubuza din? Kiristoci ne, kafurai, arna, wanda ake kiransu da suna arna da Hausa. Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya buɗe Paris, ya buɗe ƙasashen musulmai, ya yaɗa musulunci gaba ɗaya a Amsar a wancan lokacin. An ce maka musulmai ne suka kashe shi? Suwa suka kashe shi? Abu Lu'lu'at al-Majusi al-Yahudi, Abu Lu'lu'a al-Majusi shine ya kashe shi, ba musulmi ne ya kashe shi ba. Ka koma ka je ka bincika dukkanin waɗanda aka kashe cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Usman da aka kashe shi, su waye suka turo aka zo aka kashe shi a Madina? Kristoti ne, in baka sani ba, kuma na san ka san haka, amma saboda ka wutar da hankalin jahilai, ka ɗaura mutane akan abin da ba shi ba ne ba, shine ka zo kana wannan maganganu. To saboda haka batu da kake yi akan cewa musulunci ya yaɗu, an kakkashe wasu, wasu an kashe su kisa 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 kisa. A tarihi na musulunci har a yanzu, a halin da muke ciki, yaƙuƙukan da aka yi na musulunci gaba ɗaya, idan aka haɗa population ɗin mutanen da aka kashe saboda yaɗa musulunci, wallahi bai kai mutanen da abin da ya shafi George Bush ya kashe a Iraki ba a yaƙin da aka yi na baya-baya. George Bush musulmi ne? Musulmi ne shi? Malam? Ya fasto, shi musulmi ne? Shi musulmi ne? Yaƙe-yaƙe da Amerika take yi, Amerika musulma ce? Ba addinin Kiristanci suke yi ba? Ko dan musulunci kawai ka fahimci cewa bayi da gata a yanzu shine zaka fito ka dinga yaɗa farfaganda da maganganunka yadda ka ga dama. Yaƙin da aka yi na abin da ya shafi Salahuddin al-Ayubi, Harbus Salibiyya da aka yi na tsakanin Kiristoci da Musulmai, suwaye suka daga yaƙin? Suwa suka daga yaƙin? Suwa suka daga yaƙin? Musulmai ne ko kafirai? Kiristoci su suka daga yaƙin. Ka dawo nan baya-baya, mu kanmu a Najeriya a nan da kake magananka. Abubakar Tafawa Balewa, waye kashe shi? Suwa suka kashe shi? Ka ce mana Kiristoci a Najeriya. Sardauna, waye kashe shi? Ka ce mana Kirista. Murtala a nan Najeriya, waye kashe shi? Ka ce mana, ka ce wane? Ka ce Kirista. Kashe Abacha, haɗin bakin su waye ne? Da su aka haɗa baki. Mu ka faɗuwa muka kashe. Ka faɗuwa muka kashe. Ka faɗuwa muka kashe. Sai idan ta'addancin mutum ya fita a fili, Ojukwu da aka kashe shi, ai ba musulmai suka kashe shi ba, hukuma ita ta kashe shi. To me yasa baku da adalci ne? Me yasa idan kuka tashi magana ba ku yin adalci wa musulmai ne kwata-kwata a rayuwarku? Yaƙe-yaƙen da ake yi a nan Jos, a kashe mutane, a kashe mutum 500, mutane su tafi sallan idi a kashe su. Su waye waɗanda a cikin abin da ya shafi ɗakunansu na ibada, a cocinansu ake samun bagarawun? Su wane ne waɗanda a cocinansu ba a bari a shiga wani waje? Mu ka shiga masallacinmu, kullum ƙofofin masallacinmu a buɗe yake, kuma kowa na iya shiga. Kufa, kufa, kufa.
To saboda haka ya kamata ka dinga yi mana adalci, ka ji tsoron Allah. Duk abin da zaka faɗa, addininka, ka yi riko da addininka, muna kiranka, amma ka gane cewa addinin gaskiya shine addinin musulunci. To amma riko da addininka bai baka dama na ka zo ka shawwaha addinin musulunci ba. Yawa, dan ganin cewa kana da baki a social media ba. Baka da wannan zarra, baka da wannan daman kuma. Baka da wannan daman. Wannan kenan. To saboda haka duk abin da tarihi ya zo da shi, duk abin da tarihi ya zo da shi, duk abin da tarihi ya zo da shi, ya gwada cewa kafurai, arna kenan da Hausa, Kiristoci da Turanci, su ne kusan suke haddasa fitina a matakin farko, kafin tukunna musulmai sai su yi ƙoƙarin kare kansu. Haka yana nan a Zangon Kataf, haka ya faru a Filato, kuma haka yake faruwa a kudanci idan al'amari ya tashi na ƙasar nan. Kowa ya riga ya sani. Su waye waɗanda suke eban tumatir su kai muku, sannan ku tara tumatir ɗin, ku fito da mutane a motan, ku yanka su, ku ƙona su, ku ƙona dukiyansu? Mu muka ce za mu yaka za a zauna lafiya ne? Ba za a zauna lafiya ba, amma haƙuri muke yi saboda addininmu na da tsari, saboda addininmu ya koyar da mu tarbiyya da zaman lafiya. To saboda haka wannan maganan naka maganan banza ne. Ka koma ka je ka duba Abdullahi bin Saba, asalinsa ba Yahude ne, shi ya zo ya sabbaba fitina a cikin addinin musulunci. Abdullahi bin Saba al-Yahudi shi ya zo ya sabbaba fitina a addinin musulunci. Kuma kashe Umar, arne ne ya kashe Umar, ba musulmi ba ne, ya kamata ka san wannan. Abdullahi bin Abdurrahman bin Muljam, Abu Lu'lu'at al-Majusi. Yawa. Shi ma wanda ya kashe Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ba cikakken musulmi ba ne, wanda ya yarda da musulunci 100% ba. Yawa, arne ne ya shigo da rigan musulunci ya zo domin ya bata musulunci. Ka koma ka je ka bincika tarihi. Haka wanda ya kashe Usman, haka sababa fitina tsakanin musulmai, su wane ne suke sababawa? Ku ne. Yawa. To amma yanzu sai ka zo ka kana yin maganganu wanda hankali ba zai kama su ba, maganan da ba su da alaka da ilimi. Ka ce addinin musulunci ya kafu ne da zubar da jini. Wannan ba gaskiya ba ne. Inda addinin musulunci kafuwa yayi da zubar da jini, da tun a Makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tun daga lokacin zai fito yana fito da mutanen garin Makka. A lokacin da aka masa muqata, aka masa muhasara, aka hana sayarwa, aka hana ya sayar, aka hana a sayar masa. In ya fita zai siyo, ba za a sayar masa ba. In shi ya fitar ba za a saya ba. Ke idan ya fita ba za a sayar masa ba. Idan shi ya fitar ba kuma za a saya ba. Aka kuntata musu, musulmai aka kame dukiyansu, su yi aiki ba za a biya su ba. Aka dinga cutar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai su zo su same su ce masa, mu tashi mana mu kare kanmu. Yace a'a. Mu tashi mu ɗauki mataki. Yace a'a. Sai Allah ya ce kuffu aydiyakum wa aqimu salata, ku kame hannuwanku ku tsaye da sallah. Haka aka ta yi musu ana ba su haƙuri. Har sai da abin ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Tukunna Allah Maɗaukakin sarki da ya sa suka yi hijira, an kame dukiyansu, an cutar da su, an hana su ibadansu yadda ya kamata, an hana su ibada yadda ya kamata. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da uzina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hakika na yi izini ma waɗanda aka yaƙe su, ake cutar da su, su tashi su kare kawunansu, su tashi su ɗaukaka kalman Ubangijinsu saboda an cutar da su. Amma ba a matakin farko Allah Maɗaukakin sarki ya musu umarni da cewa su tashi su fara kakkashe mutane yadda kake faɗa ba. Kuma ka bibiyi addinin musulunci ka ga tsarin da ke cikinsa na kafin a kai ma batu na abin da ya shafi kisa. A shari'ar musulunci muna da abin da ya shafi ahluz zimma. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ya faɗa a hadisi ingantacce ce man qatala mu'ahadan faqad bari bi zimmatillahi wa zimmati rasulihi. Dukkanin wanda ya kashe kafirin amana, arnan amana, idan ka kashe shi, wanda aka hana ka yaƙe shi, aka kare masa nasabarsa, idan ka kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fita daga rahaman Allah da rahaman manzon Allah. Ka fita daga wannan. To amma kai bincike akan wannan? Kai bincike akan wannan? Musulunci bai ba da umarni a yaƙi kowa ba, sai idan ka tashi ka takale mu ko ka ɗaga makaminka akan mu. To nan ne musulunci ya ba mu dama akan mu tashi mu kare mutuncinmu, mu kare nasabar mu. Sannan kuma Ba zai yiwu mun barka kai akan kana yin addinin kai da kamata, kai kuma ka ce kai zaka takura mana, ka shigar mana da abubuwa ba a cikin addinin mu ba, mu kuma mu ja baki mu yi shiru mu ƙyale ka ba. Musulunci bai ba mu dama akan wannan ba. To saboda haka musulunci ya ba da dama wa duk wani musulmi ya kalli ɗan uwansa mutum a matsayinsa na mutum, ya kalle shi a matsayinsa na mutum, amma kuma hakan bai ba da dama na idan ka raina namu musuluncin kuma mu kalle ka a matsayin mai kima, mai mutunci ba, alhalin kai kana kallon a matsayin bamu da kima, bamu da mutunci ba. Wannan daman baka da shi. Shi yasa da kake magana akan abin da ya shafi musulunci ya yaɗu ne da zubar da jini, da zubar da jini, kisa, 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 kisa. A'a, ba haka bane. Ka fahimta a baibai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine wanda ya ce yake ya yaɗa kashe-kashe ba a tsakanin mutane, ba shi bane. Amma yana da kyau ka sani adawa da tsananin gaba da ke tsakanin ahlul kitabi abu ne fa wanda tsakaninsu da musulmai abu ne wanda yake da ya samu abin da ya shafi asali tun a baya, ba wai a kwanan nan aka fara shi ba. Kuma dalilinsa dalili ne na ganin cewa ahlul kitabi su suna ganin babu wani addini, babu wani abu wanda idan ba nasu ba ne a matsayin daidai. Shi yasa Qur'ani ya gaya mana wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab. Suna karanta littafi, amma kuma kowanne na kallon kowa ba bakin kowa yake ba. To haka kai ma kake kallon mu ba bakin komai muke ba. To kuma mu kake so mu kalle ka bakin wani abu kake. Kai adalci kenan wa kanka? Ba kai adalci wa kanka ba. To saboda haka abin da ke cikin Attaura da abin da ke cikin Injila da abin da ke cikin Zabura baya ɗauke da hukunce-hukunce da ke rarrabewa kaman abin da ke cikin Alkur'ani mai girma. To shi yasa littafin mu ya zama na gaba da naku. Mu mun yarda da dukkanin annabawa da suka zo, ko kuma ba ku yarda da abin da ya shafi annabin mu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yarda da annabawan ku duka. Yanzu ko da wannan wata wadda aka kashe ta a baya-bayan nan a nan Nigeria, Deborah a Sokoto. Deborah, shin musulmai sun kashe, shin an kashe ta ne haka kawai tana tsaye, ko kuma a'a da abin da ta yi, zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi? Kuma sannan kai ba za ka iya kawo inda wani musulmi ya zagi Annabi Isa aka ɗauki mataki a kansa ba, ba za ka iya kawo ba Najeriya. Amma mu mutum nawa suke kutuntuma wa annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashar nawa a cikin ku, kuma ba ku hana magoya bayan ku ba. To saboda haka wannan abubuwa da kake ta ƙoƙarin ka yaɗa su barna ne, kuma ka gane cewa adawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaɗa adawa a tsakanin mutane ba, saboda ka duba a Hajjatul Wada na ƙarshe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a maganansa na ƙarshe, wanda wannan maganan da yayi maganan ne a lokacin bai fi sauran kwana 80 da wani abu ba, ya faɗi wannan maganganu ɗin, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Wasu malamai suka ce ma tsakanin faɗan masa maganan da yankewan wahayi lokaci ne wanda yake ɗan kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ci faɗa, ya ku mutane dukkaninku ku lura, al-yahud da nasara fala fadla bi arabiyyin wala ajamiyyin illa bi taqwallah. Babu bambanci tsakanin farin fata da bakin fata sai dai da abin da ya shafi tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake faɗan wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan cewa musulunci addini ne wanda yake kira zuwa ga no tribalism, bai yadda da abin da ya shafi bambance-bambance na kabilanci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a Hajjatul Wada yana yin bayani akan dutsen Arfa a musimul Hajj, a hajji wanda yake mai girma da yayi, yake faɗa annan nasa kulluhum ikhwa, yake bayani akan cewa dukkanin mutane ƴan uwan juna ne. To fa ma baluka kuma da mumini Da ɗan uwansa mumini. Sannan yayi magana akan cewa daga cikin ahlul kitab dukkaninsu daga Banu Adam suke, daga Annabi Adam suke, Annabi Adam kuma shi daga ƙasa yake. Babu bambanci tsakanin farin fata da baƙin fata, sai dai da abin da ya shafi tsoron Allah da kuma aiki na ƙwarai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi da ya faɗi wannan maganan ya ce li yuballiga shahidal ghaib, wanda baya nan ya isar ma wanda yake nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. To kaga wannan yana ishara akan cewa mutumin da ke da wannan manzon Allah sallallahu alaihi da yake da wannan kuma shine zai zo ka yada magana akan sa akan cewa ya yada akan cewa a kashe ku. Kaga magana naka ba zai kama hankali ba, magana ne wanda ba ilimi a cikinta. Ƙasa na Allah ne, kuma addini addinin Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Baka isa ka ce Annabi Ibrahim irin addinin da kuke yanzu yake yi ba, kai da bakinka baka isa ka faɗa ba. Amma mu da kai mun yi ittifaki akan cewa Annabi Ibrahim irin addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, irin sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya jaddada ya zo da shi. To saboda haka wannan adawa da mummunan gaba da kake so ka yada shi cikin al'ummar musulmi, Allah madaukakin sarki ba zai baka dama ba, da ikon Allah ba za ka samu dama akan haka ba. To saboda haka magana na cewa addinin musulunci ya yaɗu ne da abin da ya shafi zubar da jini, wannan ba gaskiya ba ne. Don ko da a cikin Alkur'ani mai girma Allah madaukakin sarki yana gaya mana wa ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakaza Allahu Ibrahima khalila. Sannan Allah madaukakin sarki ya isar mana da cewa lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fawaki wa lahum fiha ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alkur'ani mai girma akan cewa walladina amanu min salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun wa naza'na ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu. Dukkanin annabawan Allah yake nufi, duk sun zo mana da gaskiya kuma mu akan su muke. Kuma da kun zauna akan gaskiyan da Annabi Isa ya zo da shi, da yanzu ba irin wannan maganan ake yi ba, da yanzu dukkaninku musulmai ne. Sai Allah ya ce wa nudu an tilkumul jannati allati uristumuha bima kuntum ta'malun. A ƙarshe Allah madaukakin sarki ya yake faɗa akan haka. To saboda haka ya kamata ka gane dan ka ki kai addinin musulunci to bai baka dama na ka bata mana addinin mu ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa maka in takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum, in ka kafirce to ka gane Allah mawadaci ne akan ka. Wala yarda li ibadihi al-kufr, amma Ubangiji bai yadda wa kafiransa su yi kafirci ba. Wa in tashkuru yardahu lakum wala taziru waziratun wizra ukhra, ka gane laifin wani baya ɗaukan laifin wani. Idan an samu wasu wanda ba su fahimci addini ba cikin yan Boko Haram ko cikin yan ISIS ko wani abu makamancin haka, ba su fahimci addini ba, suna yaƙi bisa jahilci, bisa rashin sanin ya kamata, to ya kamata ka gane wannan ba a yanke wa musulunci da hukunci da shi. Kamar yadda musulunci baya ɗaukan wani yanki, musulunci yana nan ne a cikin Qur'ani da hadisi. Abin da ya kamata ka fahimta kenan. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya ɗaukan laifin wani. Idan wani mutum wanda yake ba musulmi ba ya je yayi ta'addanci, to ba za ka yanke hukunci wa musulmai gaba ɗaya ba, kamar yadda mu ba ma muku haka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani mai girma ya tabbatar wa musulmai cewa walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tafdila. Allah ya karrama dan Adam. To Allah da ya karrama dan Adam kuma ya ba mu umarni haka kawai rofuli, haka kawai ba tsari sai ya sa a je a kashe ka? No, ba haka ba ne ba. Wannan farfaganda ne da kake ƙoƙarin ka yada a cikin mutane kawai. Addinin musulunci bai yi umarni da a kashe wani ba haka kawai. Babu wannan a cikin addinin musulunci. Babu wannan a cikin addinin musulunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yayi magana akan cewa qalatil yahudu uzana ibn Allah wa qalatil nasara masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Sai Allah ce ittakhazu ahbaran wa rubanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Dukkaninku Allah madaukakin sarki bai umarni da ku bauta wa Annabi Isa ba. Allah ya umarni da ku bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai. Ya kamata kai adalci akan wannan, fasto.
Ya kamata kai adalci akan wannan. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa mana Alƙur'ani, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah madaukakin sarki ya halicce ku daga maza da mata, amma ku gane cewa wanda yafi yayi ku mabambanta juna ta ɓangaren kabila da kuma yayi ku bisa kaddarawarsa. Wani dai kama addinin musulunci, wani ba dai kama addinin musulunci ba. Wanda bai kama addinin musulunci ba a kira shi har Allah madaukakin sarki ya sa ya fahimta. Wannan shine abin da musulunci ya gaya mana. In yaƙi ya ce zai yaƙi addinin mu, to dole mu tashi mu kare addinin mu, mu yaɗa addinin. In bai ki ba, sai muka zo za mu yaɗa addinin a cikin garinsa, sai bai hana mu shiga ba, ya ce ku shiga ku yaɗa addinin mu, ba ruwan mu da shi. Amma idan ya tashi zai takale mu, ya murkusa mu, to kuma a nan dole mu tashi mu ma mu mene, mu yi difa'in kanmu. Saboda addini na Allah ne, inda Allah, inna dina inda Allah al-islam. Addini na Allah ne, kuma kai ka san haka. Addinin musulunci addini ne wanda yake na gaskiya, addini ne tabbatacce, sai dai son zuciya hana ka bi. Wannan kenan. To saboda haka Qur'ani ya riga ya gaya mana, da ya kamata ka bi abin da Qur'ani ya gaya maka, ka cire tribalism, ka cire mummunar adawa da take cikin ranka. Allah ya gaya mana wadda kasiru min ahli kitabi la yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. An san akwai matsanancin hasada da ke cikin ranku dangane da al'ummar musulmi da kuma abubuwan da musulmi suke kai. To mun san abin da kuke yi, kuna yin shi ne domin kare kanku. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, bayan gaskiya ya bayyana muku. To sai Allah madaukakin sarki ya ba mu haƙuri. Ka san Allah ba zai ba mu haƙuri kuma ya koma gefe guda ya ce mu je mu muku ta'addanci ba. A'a. Sai Allah ya ce fa'afu wasfahu. Allah ya ce ku yi haƙuri, ku danne zuciyanku hatta ya ati Allahu bi amrihi. Allah ya zo da al'amarinsa, inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne akan komai. Sannan Allah ya sake gaya mana ku Ahlul kitabi matsanancin gaban da ke cikin ranku dangane da mu. Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitab law yudillunakum min ba'di imanihim law yudillunakum wama yudilluna kai illa anfusuhum wama yash'urun. Allah ya ce da su yi fatan dama su batar da ku, sannan kuma ba wanda su batar sai dai kawunan su. Allah ya gaya mana wannan, mun riga mun san wannan, shi yasa muke zama da ku irin zaman da ya dace tare da ku. Wanda ya adawa da mu za mu yi adawa da shi, wanda bai yi adawa da mu ba, ba mu adawa da shi, wanda bai yaƙe mu ba, ba ruwanmu da shi, wanda bai ci zalin mu ba, ba ruwanmu da shi, wanda bai tare mu a mota ba, ba za mu yi karansa ba, wanda bai tare mu ya yanka mana ƴaƴanmu ba, ba zai yi karansa ba, wanda bai kashe mai suna Muhammadu ba, ba za a kashe shi ba. Wannan kenan. Don haka Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ya ce qul ya ahlul kitabi lima tasudduna an sabilillah. Allah ya ce ya ku Ahlul kitabi, me yasa kuke toshe hanyoyin Allah? Lima tasudduna an sabilillah man amana tabghunaha iwaja wa antum shuhada. Wanda ya imani daga cikin ku, man amana tabghunaha iwajan, sai ku koma kuna bin shi bagire fagire kuna neman sa, wa antum shuhada, alhalin kuma ku kun riga kun san abin da ya shafi wato ainihin abin da kuke kai ba daidai ba ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ku sani wa mallahu bigafilin amma ta'malun, wallahi Allah bai rafkana akan abin da kuke aikatawa ba. Allah madaukakin sarki ya gargaɗi wa muminai akan irin waɗannan mutanen. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, musamman yan mai tatsi ne, wanda an samu ɗaya daga cikin yan mai tatsi ne da ya fito yana mara baya, yana goyon bayan wannan mutumin akan abin da yake faɗa, akan cewa wai ba dan an samu hadisai ba, da ba zai fito ya faɗi wannan maganan ba. Suka ji saboda gurɓacewa da lalacewa irin na mai aƙidan mai tatsi ne, wanda suka zo suke ƙoƙarin su mara wa abin da ya shafi wannan mai tatsi ne wanda aka yi fama da shi a baya baya wa Madu Marwa. Ka ce wai ba don hadisai ba da ba samu wannan kwamacalan ba, saboda kai kuma baka san me kake yi ba. To Allah madaukakin sarki ya mana gargaɗi akan wannan, sai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, kun kuka imani, Allah ya ce in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba, in kun yi biyayya ma waɗanda aka ba su littafi, yaruddunakum ba'da imanikum, da su mai da ku cikin kafirci bayan imani. Su tafi can, da su mai da ku cikin kafirci bayan mene? Bayan imani. Yaruddunakum ba'da imanikum, da su mai da ku kafirci bayan imani. Bayan imani. Allah madaukakin sarki ya ce da su mai da ku bayan kun yi imani. Allah madaukakin sarki ya ce yaruddunakum ba'da imanikum kafirin, yarudduna in tudi'u fariqan min alladhina utul kitab. Allah ya ce idan kuka yi da'a ma waɗanda suka aka ba su littafi, daga baya kuma manzon Allah ya zo, littafin manzon Allah da aka turo shi da shi na Alkur'ani ya maye littafin su zo su imani da shi, sai suka ki. Allah madaukakin sarki ya ce yaruddunakum ba'da imanikum, da su mai da ku diga-digan ku na kafirci. To kaga wanda suke aqida Mai Tatsine a yau sai ka ce sun zama abin tausayi, tunda da a koma wai dan Mai Tatsine yana bada kariya wa fasto akan abin da ya faɗa. Wallahi an ji kunya. Yaruddunakum ba'da imanikum kafirin, yace za su mai da ku ku koma kafirai bayan imaninku. To saboda haka musulunci ya riga ya gaya mana babu yadda za a yi wa'annan mutanen ba su gwada maka soyayya sai kaɗan daga cikin ku. Allah maɗaukakin sarki ya mana gargaɗi, ya ku ku sani, ku ‘yan Mai Tatsi ne, ku ji abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya ce qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billah, ya ku wanda aka ba ku littafi, me yasa kuke kuntata mana? Ba dan komi kuke kuntata mana ba illa an amanna billah, sai dai kawai mun ce mun yi imani da Allah, mun yadda da addinin Annabi Isa, mun yadda da addinin Annabi Muhammad, kuma mu yadda da addinin da Bulus ya zo da shi ba. Wama unzila alai ilaina, da kuma abin da aka saukar a gare mu, wama unzila min qabl, da abin da aka saukar gabanin mu, duk mun yi imani da shi. Wa anna aksarakum fasiqun, wa anna aksarakum fasiqun, da yawa daga cikin ku suna faɗa da abin da Qur'ani ya zo da shi ne domin su fasikai ne daga cikin ku. Haka Qur'ani ya gaya mana. To saboda haka lalle babban abu abun kunya ne ga wanda yake karkata zuwa ga addini irin na musulunci, kuma yake bibiyan Qur'ani, yake ganin Qur'ani shine mai ceton sa ranar tashin alkiyama, kuma ya koma yana bin bayan abin da ya shafi wato ainihin kafiri kuma fasto a ƙarƙashin abin da ya faɗa, wai domin ya kare kansa ko kuma domin ya muzanta wa al'ummar musulmi a bisa abubuwan da ya ji wannan fasto yana faɗa. Wannan babu shakka abun kunya ne, kuma abun ka zauna ne ma wato ainihin ka yi ka ga mutanen nan suna buƙatan a karantar da su dangane da wannan. So don haka wannan su ne bayanai da magana na abin da wannan fasto ya yada a cikin al'umma, kuma yake ta yada shi a social media. Kuma mun riga mun san lalle wannan fikira fikira ne na istishraq, fikira ne na 'yan orientalist daga dama waɗanda suke ƙoƙarin su cakuɗa tsakanin addinin musulunci da addinin da ba na musulunci ba. Mu mun riga mun san babu wani addini da Allah madaukakin sarki ya kawo daga lokacin Annabi Nuh har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan Annabi Adam, irin abin da ya shafi wato ainihin addinin musulunci. Addinin musulunci shine addini na gaskiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yadda da wannan addinin. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya kamata duk wani dan Mai Tatsine ya sani, Qur'ani dai da ya ce ya amince da shi din, Qur'ani shine ya ce lakum dinukum waliya din, addinin ku na gare ku, addini na gare ni. To dan me yasa zaka zo kana bada kariya wa fasto wai domin ka muzanta wa al'ummar musulmi, kuma ka tunkuɗe abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kawai dan ranka ya fari? To babu shakka ya ƴan uwa, lalle hatsarin waɗannan mutanen wannan ke gwada alaka mai ƙarfi da suke da shi tsakaninsu da Mai Tatsine, tsakanin Kiristoci ko kuma in ce arna da Hausa da masu addinin Mai Tatsine. Wannan zai tabbatar maka da tarihin da ya tabbata a baya lalle haka ne akan ƴan Mai Tatsine. Bincike da aka yi a baya, asalin Mai Tatsine ba musulmi bane ba, kuma ba ya zo ne da addinin musulunci ba. Wanda zai tabbatar maka da haka tun daga ɗaya daga cikin su ya taso yana bada kariya ma wannan. Daga cikin tarihin Mai Tatsine a baya akwai irin abubuwan da suka faru wanda akwai kitsa a nan, akwai kuma bincike da ita gwamnatin tarayya ta yi ta tabbatar da asalinsa mutumin Cameroon ne, kuma asalinsa da ya taso daga Cameroon ya zo cikin Najeriya ba musulmi bane ba, shiri ne da aka yi masa domin mene? Domin ya zo ya lawwasa addinin musulunci, kamar yadda Kiristoci suka yi a baya akan Abdullahi bin Saba ya zo ya rusa musulunci, kamar yadda aka yi wa Bulus ya zo ya rusa addinin Kiristanci. Yana ɗaya daga cikin abubuwa irin wannan, kaga masu irin wannan da'awan.
Zaluntarsa aka yi ba bisa haƙƙinsa ba.
Shi Buba Marwa, shi Madu Marwa ko wanda suke bin aƙidarsa.
Kuma mu yanzu idan duniya za ta taru kan cewa mu rufe bakin mu game da Malam Muhammadu Marwa, to ana nema a zalunce mu ne. Wannan zaluncin kuma insha Allah ta'ala muna cewa Allah
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kowa ya bane ba ya fita.
Abinda Mai Tatsine lokacin aka kama shi da shi.
Wuƙaƙe, adduna, wato muggayen makamai iri-iri, hadda wata hula ta layu wanda suka ce ita za ta hana bindiga kama su. Ba da irin mugayen makaman da mutanen nan ba su da shi, kuma ga su nan birjik da idon kuna gani. To wannan Zainab ce, mata ta uku ta shi Malam Tasine. Zainab ta shigo, ga ta nan tana kuma goye da ɗan shi Malam Tasine Bashiru, an kawo ta.
Da aka je kawo ta, Zainab ta tabbatar gawan da aka kawo, wato wannan gawa da kuke gani shine na Malam Muhammadu Mai Tatsine. Shi kuwa an same shi ne jiya, an harbe shi garin yana gudu tare da ita Zainab ɗin. 'Yan sanda suka buga kafar shi da bindiga suka harbe shi. Ya ta gudu, jini na ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har ya tafi can wani gari Watari, kusa da hanyar Gwarzo. Nan kusa da Watari ɗin, a ɗan wani gida jikin dangan rogo, a nan fa rai ya halin shi, ya faɗi ya mutu. Kuma maza suka samu suka binne shi, amma 'yan sanda sai da suka wakulo. Ga abin da Zainab ɗin take cewa yanzu. Alhaji Muhammadu Marwa. Shekara 3 mun haihu tare da shi. Ga wanda aka kawo, kin tabbata nashi ne? Ga wanda aka kawo nashi ne? Kin tabbata nashi ne? Yaushe kuka rabu da shi? Yaushe kuka rabu da shi? Jiya kuka rabu da shi? Ku nawa ne matan shi? Ku huɗu? Ke ce ta nawa? Ke ce matan shi ta huɗu? Akwai wata amarya daban?
Amma tare da haka wannan bawan Allah ya fito yana bayyana cewa zaluntarsa aka yi mutum.
To. Wannan shine Mai Tatsi ne, kuma da irin abubuwan da suka faru a baya. To yanzu a samu wani ga fasto nan ya fito irin barnan da yake ƙoƙarin yayi a addinin Musulunci, wai daga cikinku wanda dama addinin naku duka iri ɗaya ne tsakanin Mai Tatsi ne ɗin da waɗanda ba musulman ba, kusan duk dama shabaka ɗaya ta haɗa ku. Shine sai a samu wanda zai fito ya zo yana yin magana akan cewa abin da aka yi, wannan abin da faston yake yi daidai ne, saboda ai ba din hadisai ba da ba za a yi haka ba. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku. Don haka a ƙarshe jawabin da zan yi gaba ɗaya cikin jaulan da muka yi da abubuwan da muka karanta gaba ɗaya, abu na farko, addinin Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Kuma inda addinin Musulunci addinin ta'addanci ne, irin ta'addancin da kuke mana a Najeriya da abubuwan da ake mana a Jos da Kaduna, wallahi da ba zauna lafiya ba. Ko kun san haka. Farfaganda ne akan cewa dokin mai baki ya fi gudu. Abu na biyu, addinin Musulunci bai kafu da zubar da jini ba. Bai kafu da zubar da jini ba. Addinin Musulunci ya kafu ne wajen wayar da kai wa al'umman musulmi. Kuma yaƙe-yaƙe da aka yi su, dukkanin yaƙuƙukan da aka yi, ka koma za ka ga samu da akwai dalilan da yasa aka yi. Shi yasa Qur'ani ya faɗa ko da yaƙin Badar da aka fara yi, musulmai da farko ba ma son yaƙin suke yi ba. Su sun zo ne suna fatan a lokacin Allah Maɗaukakin sarki ina ma da a lokacin da aka ce za a je yaƙin, suna fatan ina ma da su zo kawai su ƙwace ganima su koma gida ba tare da yaƙin ya yiwu ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da yaƙin saboda yana so ya ɗaga kalmarsa, ya kuma abin da ya shafi wato ainihin ƙuntata wa kafirai lokacin da suka zo akan cewa sai sun gwada matsayinsu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar ma da aka yi, ba wai shi ya kirkiri yaƙin ba. A'a, labarin Abu Sufyan ya ji ya kawo, ya taho da kaya zai zo ya wuce ta Madina. Sai ya ce mu je mu karɓi kayansa, mu tare shi, mu ƙwace a matsayin kayanmu da aka ƙwace lokacin da za mu bar Madina. To haka lokacin da za mu bar Makka. Suka taho a lokacin ba dan yaki ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda Ubangiji ya fitar da kai daga cikin gidanka da gaskiya. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna, da yawa daga cikin tawagan mu'minai ba sa so. Suna kyaman abun saboda suna ganin ba su da yawa, sannan kuma za su tunkari mutane da yawa. Sai Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai akan abin da ya shafi gaskiya. Ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ilal maut, kamar suna ganin za su je wa mutuwa ne. Wa hum yanzuruna, alhalin suna kallo. Sai Allah ya ce wa iz ya'idukum ihda ta'ifatayn, tuna lokacin da Allah madaukakin sarki muku alƙawarin za ku haɗu da tawaga biyu, ko dai tawagan Muawiya ku ƙwace kayansa ku koma gida, ko kuma tawagan yaki. Annaha lakum wa tawadduna, ku kuna fatan anna ghaira zati shaukati takunu lakum, tawagan da ba su da makami ku haɗu da su. Me dalili? Saboda asalin yaƙin ba ma an shirya masa ba ne, ba wai ana son a yaƙin ba ne, an fi so a ƙwace a rama abin da suka yi kawai a koma gida. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi, shi kuma Ubangiji yana so ya tabbatar da gaskiya da maganarsa, wa yaqta'a dabir al-kafirin, ya karya gadanga bayan kafirai. Li yuhiqqa Allahu al-haqqa, li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Allah yana tabbatar da gaskiya da gaskiya, ya karya ƙarya da ƙarya ko da mujrimai ba sa so. To haka kuma musulmai Da farko suka fito ba dan yaƙin ba. Wannan ya tabbatar maka da cewa addinin musulunci matakinsa na farko ba ya zo ne ya yaɗa yaƙin ba, kuma yaƙin ma ba wai shirya shi aka yi akan matsayin yaƙin da a yi ba. A an fito ne domin a karɓi kayansu da yake hannunsu a kuma koma ba tare da yaƙin ya faru ba. To amma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da yaƙin domin ya daga musuluncin sai kuma ya yaɗa musuluncin sa. Sai da aka faɗa wa kafirin Qurayshawa kan su koma, Annabi Muawiya, Abu Sufyan ya kauce ya bi wata hanya ta daban, amma suka ce sai sun zo sun gwada wa manzon Allah ba wani balarabe da ya sake yunkuri da sunan da ya takale su. Kuma Allah ya zo ya karya su, ya wulaƙanta su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ɗaukaka musulunci da musulmai a wannan yanayi. To saboda haka lallai musulunci bai yaɗu da takwabi ba, musulunci ba a yaɗa shi da abin da ya shafi wato ainihin yaƙe-yaƙe ba, musulunci an yaɗa shi ne da kira zuwa ga al'umma da kuma ihsani. Kuma musulunci ya hakan ya saka ya faɗa wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Saboda adalcin mu, musulunci ya kasa ku, daga cikin ku akwai masu adalci, daga cikin ku akwai marasa adalci, haka musulunci ya faɗa. To waɗanda suke masu adalci, kamar yadda na faɗa karatunmu na farko, su ne aka ba da dama mu zauna lafiya da su, babu takala, babu cutarwa, babu zage-zage, babu komi. Kai ba za mu maka haka ba, amma kai da kai mana, to musulunci bai ba mu dama mu kuma mu koma mu zama ragwaye, mu barka ka zage mu, ka ci mutuncin mu, ka aibanta mu, ka yaƙe mu. Za mu tafi mun kama hanya, za mu je mu Abuja ko za mu je Jos, ka tare mu a hanya, ka ƙona motar mu, ka yanka mu da sauransu ba. Duka wannan kuma ka ce wai a hakan mu gwada maka soyayya ba, wannan ya zamo tumasanci, ya zamo gidadanci wannan. Wannan kenan. To dan haka musulunci ba da haka ya yaɗu ba, yadda kake ƙoƙarin ka yaɗa wannan farfaganda da munafurci a cikin mutane, musuluncin ba da haka ya yaɗu ba. Kuma musulunci bai yaɗu da irin abubuwan da kai kake abin da ya shafi wato ainihin yin magana a kansu ba. Don haka addinin musulunci addini ne na adalci, addini ne da ya san hakkin wanda yake mushriki, addini ne da ya san hakkin wanda yake Ahlul kitabi ne, addini ne da ya san hakkin wanda yake ba majuse ne. Da haka kaga iyaka abin da nake kiran ka zuwa ga kai fasto shine ka koma ka je ka yi karatu, ka karanci tarihi na gaskiya, ka tantance tsakanin abin da ya shafi, ka nemo littattafan almilal wan Nihal da muqaranatul adiyan, al adiyanus samawiyya da ake faɗa da kuma al adiyan gairu samawiyya, ka karanta su, ka zauna a kansu yadda ya dace domin ka iya tantance tsakanin zare da abawa. Wannan abubuwan za su taimake ka wajen bambancewa tsakanin addinin musulunci, ya ya ce a zauna da wancan, ya ya ce a zauna da wannan, ya ya mu'amalanci wancan, ya mu'amalanci wannan. Don haka wannan shubuha da ka yada shi, muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai. Idan mai neman gaskiya ne, Allah madaukakin sarki ya gwada maka gaskiya ya baka ikon bi. In mai neman ya haddasa fitina ne da mummunan abin da ya shafi gaba tsakanin musulmai a Najeriya da wanda ba musulmai ba, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana maganin ka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya isa mana da sharrin ka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi mana maganin ka, ya gwada maka aya a cikin rayuwarka. Sannan kuma su ƴan metatsi ne da suke mara maka baya saboda jahilci, ba su san ina ne rayuwa ya dosa ba, to muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya ganar da su gaskiya. Amma ba wani a addinin musulunci babu inda aka ce ka zo ka ba da kariya ma wani wanda yake ƙoƙarin rusa addini, yake ƙoƙarin sabbaba fitina da yaƙi a tsakanin mutane ba. Kaga wannan babu shakka da kai da shi dukkaninku ba akan daidai kuke ba. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyan al'ummar musulmi gaba ɗaya da fahimtar addini. Su kuma Kiristoci, Allah madaukakin sarki ya fahimtar da su addinin gaskiya, su dawo kan gaskiya, saboda lalle ƙwarai da gaske wasunsu suna da fahimta kuma suna ganewa wasu. To Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai, Allah ya wanke zuciyarmu. Allah duk wanda yake nufin wannan ƙasa tamu da fitina, Allah madaukakin sarki kamar masa fitina sa kansa. Duk mai neman wannan ƙasa tamu da zaman lafiya, Allah madaukakin sarki ka zaunar da mu lafiya, Allah ka sa masa alheri a cikin rayuwarsa. To insha Allah ta'ala wannan shine takaitaccen karatu na warwaran shubuhan wannan fasto da zan yi, ko in ce da na yi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya wayar da kan Kiristoci su gane addini, shi addinin musulunci shine addinin gaskiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da su su gane ba a yin addini da bai da rukuni, saboda addinin Kiristanci kusan bai da rukuni a cikinsa. Mu addinin musulunci ka tambaya za mu maka bayani akan rukuninsa da kuma abin da ya kafa akai. Amma nasu sai dai bayi da rukuni, kuma addini ne wanda idan ka tambayi littafin ba zai iya gaya maka littafin ga sunansa ba da sauransu ba. To saboda an samu inhirafat da juye-juye da aka caccanja a ciki. Allah madaukakin sarki ya gane da mu gaskiya, Allah ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal afafa wal ghina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-mujahidin wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.